علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu irin wannan yammaci yau dai Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda kuma ya dace da 28 ga watan 6 miladiya 2015. Mun kammala Suratul Luqman, yau kuma a cikin taimakon Allah gashi za mu shiga cikin Suratul Sajada. Yace Suratul Sajada makkiya. Ita Suratul Sajada sura ce ta Makka. Wa hiya 30 aya, kuma ta ƙunshi ayoyi 30. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take karantarwa, talbu tasdiq bil Qur'an, neman a gaskata alqur'ani, wa annahu min Allah, kuma tana ƙoƙarin tabbatar wa 'yan adam cewa shi fa ƙur'anin nan daga Allah yake, wal amalu bima fi, kuma ta zo ta karantar da mu lalle mu yi aiki da alqur'ani. Mai tafsiri ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance ya ƙara'u subha yawmil jumu'ati biha, yana yin karatu a waye garin juma'a a sallar asuba da ita, wa bi hal ata alal insani hinun min ad-dahr, da kuma hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Manzo alaihi salatu wassalam ya kasance a raka'a farko bayan Fatiha mafi yawan sallar asuban ran juma'a to yana karanta Sajada, a raka'a ta biyu bayan Fatiha ya karanta Suratul Insan. Falalolinta sun zo a cikin hadisai da dama, daga cikinsu akwai hadisi da yake cewa manzo alaihi salatu wasalam baya kwantawa ya bacci duk daren duniya sai ya karanta Suratul Sajada da kuma Suratul Mulk. Idan aka yi talaƙin Suratul Sajada to ita wannan sura ita ake nufi, ko a ce alif lam mim as-sajada ko Suratul Madaji, domin babu inda aka ambaci ta tajafa junubuhum anil madaji sai a cikinta. To dai wayannan sunayenta ne. Abinda yasa aka kiraye ta alif lam mim as-sajada saboda alif lam mim guda shida da muke da su, faro daga surar Baqara da Ali Imran da Ankabut da kuma ainihin Rum da Luqman wacce muka gama yanzu, da kuma wannan ita ta cikon shida, to babu wacce sujuda Qur'ani ta zo a cikinta sai ita kadai.
Shi yasa ake cewa alif lam mim as-sajada. To da an ce wannan mun san ita wannan ita ake nufi. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa guda uku. Malamai suna cewa daga cikin hikimomin buɗe surori da waɗannan harufa, kamar yadda mun faɗa a baya, in ka duba huruful hija'iyya 28, to sai aka raba su daidai, aka buɗe surori da harufa 14, wanda aka haɗa akan nassun hakimun qati'un lahu sir, ko ka ce silhu suhairan man qata'ak. To malamai suka ce daga cikin hikimomin buɗe surori da wa'annan, domin a yi ma larabawa ƙalubale cewa kuna takama da harshen larabci, waɗannan haruffa ko dai uku kamar yadda yake a wannan sura, ko biyar irin Maryam da kuma Araf, ko biyu kamar irin su Hawamim, ko ƙwaya ɗaya tal kamar Qaf, irin su Nun, irin su Sad. To gashi larabawa ne ku, amma ba ku isa ku san ma'anar wannan ba. Duk kunarin larabcinka sai dai ka gasu ka ba su, ba za ka iya sanin mai Allah ke nufi da wannan ba. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ba kuma ƙaramin ainihin ta'ajizi ba ne da kuma tahaddi a wajensu. To shi yasa muka sha faɗa, tsira kawai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah shi ya san abin da yake nufi da wayannan harufa. Sai ce tanzilul kitabi ai alquran, saukar da wannan alqur'ani. Mai tafsiri ya ce mubtada'un, shi wannan tanzil mudafun da mudafun ilai mubtada ne. La raiba, babu kokanto, shine la shakka fihi, babu shakka a cikinsa. Shi a nan mai tafsiri sai ce khabarun awwal, khabar ne na farko, min rabbil alamin, kuma shi alquran nan an saukar da shi daga ubangijin halitta. Sai ce khabarun Thani, khabar ne na biyu. To a nan za mu ce jumla ta ma khabar na biyu, a khabar na farko da na biyu duk gabaki ɗaya sun zamo khabar akan mubtada dai na farko su. Amma dai waɗansu daga cikin malaman tafsiri ba haka suka tafi ba, suna cewa jumla ta la raiba fihi hal ne, kenan halata kaunil manzul la raiba fihi, ko kuma sifatu hadha kitab la raiba fihi. Kenan shi min rabbil alamin shine khabar na tanzilul kitabi, ita kuma wannan la raiba fihi sai ta zama jumla mu'tarada, an bijiro ta tsakanin mubtada da khabar. To meye hikimar kawo ta? Wasu malamai suka ce domin at-tashwiq, a sanya masu sauraro su dinga begen su ji wanne ne khabar din. To a nan malaman tafsiri suka ce idan muka kula da buɗe wannan sura ya bambanta da buɗe suratul baqara. Wannan sai aka ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Al-baqara sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ita wannan sura ce Makkiya, baqara kuma sura ce madaniya. Anan da aka ce tanzilul kitabi, idan muka duba jumla ce ismiya, kuma ka'idan su malaman larabci suna cewa jumla ismiya ita ce aqwa sama da jumla fi'iliya, domin ita jumla fi'iliya tana nuna alhuduth wa tajaddud, ita kuma jumla ismiya tana nuna as-subut wa dawam, saboda haka ita ce aqwa. To sai suka ce a nan idan muka duba tarkibin da aka yi amfani da shi, aka ce tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi da kuke ji ana karanta muku ku al'ummar larabawa. Kafin a faɗi wa ya saukar da shi sai aka ce la raiba fihi, babu wani shakku ko kokanto a cikin alƙur'ani. To kuma za mu iya cewa to ai wasu sun yi shakkunsa, wasu sun yi kokantonsa. Sai malamai suka ce a nan ana nufin babu shakku a cikinsa ta fuska biyu. Fuska ta farko, kakaf ɗin alƙur'an daga farkonsa har ƙarshensa babu wani harafi ko kalma ko jumla wadda za ta bayu zuwa ga shakkun alƙur'ani.
Kwata-kwata babu ita. Domin duk abin da ya zama akwai tufka da warwara, to shine zai sa kai shakku, anya kuma maganar nan gaskiya ce, wace ce gaskiya, ta farkon ko ta biyu? To alqur'ani gabaki ɗayansa babu wannan. Ashe kenan zubin sa da usulubin sa babu shakku. Sannan ma'ana ta biyu, su wanda suka sakankance da alqur'ani ba sa shakkun sa. To ashe idan an samu waɗansu bara gurbi sun yi shakkunsa, wannan ba zai sa ya zamo cewa ainihin akwai shakku a cikinsa ba. Kamar yadda marar lafiya da za ka zo ka sha ruwa ko ka samu wata zuma da kake jin zaƙi, idan mutum yana zazzaɓi, idan ya saka a baki mai zai ji? Ɗaci zai ji. To wannan shi yana zuma tana da ɗaci? A'a, saboda illar da take tare da shi, shi yasa yake jin ɗacin zuma. Inda lafiyayye ne zai ji cewa zuma zaƙi ne da ita. Wannan saboda rashin lafiyarsa shi yasa yake jin ruwa yana ɗaci. Inda yana da lafiya irin ta sauran mutane zai cewa ruwa daɗi gare shi. To kenan ashe duk wanda ya shakkun alƙur'ani ba wai don ƙur'anin ya bayu zuwa ga shakku ba, ba dan akwai shakku a cikinsa ba, sai dan akwai tsatsa a cikin zuciyarsa, sai dai akwai tangarɗa a cikin tunaninsa. To shi yasa yake jin akwai shakku ko kokanto a ciki. Can da aka ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai aka ce hudan lil muttaqin. Me yasa aka ce hudan lil muttaqin? Domin a Makka ake, musulunci ya haɓaka, musulunci ya bunƙasa, akwai masu imani da yawa da kuma wanda ake sa ran za su imani kuma su ji tsoron Allah. To amma su wannan da ake magana da su zunzurutun arna ne, sai 'yan musulmi kaɗan. Shi yasa sai aka ce min rabbil alamin. Shi alƙur'anin nan daga ubangijin halitta yake. Kun ga a nan sai aka yi amfani da rububiyya, don inda an ce tanzirul kitabi min Allahi, to su ba su yadda da uluhiyar ba, domin da ita ma suke ja, domin Allah shine al-ma'aluhul ma'bud, abun bauta abun kadaitawa. To amma ar-rabb, kamar yadda mun faɗa kila kafin kwana biyu, su ma sun sallama ma Allah shine ar-rabb. Mun karanta ayoyi, in ka tambaye su ya halicci sama, za su ce Allah. Wa yake saukar da ruwa? Allah. Wa yake rayawa? Allah. Wa yake kashewa? Allah. To wannan ar-rabbin da suka yadda cewa akwai shi, to wannan alqur'ani shi ya saukar da shi. Kaga kenan an yi masu magana da irin yaren da ya kamata su ji. Shi yasa aka ce la raiba fihi min rabbil alamin. Sannan kuma sai aka kawo min wacce take libtida ilgaya, ma'ana wannan alqur'anin ba daga ajihun manzo alaihi salam ba yake, min rabbil alamin, daga Allah yake, ma'ana sako ne daga Allah. To sai malamai suka ce a cikin wannan tarkibi ana masu hannunku mai sanda cewa ba manzon Allah ya kirkiri alqur'ani ba, Allah shi ne ya aiko shi, domin an yi nasi cewa alƙur'anin daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kaga kenan ashe wannan usulubin zai nuna maka wanda ake magana da su yanzu ake so masu shigo addinin musuluncin, sabanin wanda su musuluncin ya riga ya zama ainihin ɗan gari a wajen su. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am yaqulu naftara. Mai tafsiri ya ce am shine bal, am tana zuwa lil idrab. Al-idrab ya kasu kashi biyu a wajen malaman luga, akwai idrabun intiqali, akwai kuma ibtali. To wannan intiqali ne, ma'ana za a ciratu daga wata maganar zuwa ga wata. Duk inda aka samu irin wannan am din, to suna cewa ana kaddara bal da kuma alhamza ta tambaya. Kenan sai ya zamo maimakon am sai bal ayaqulu naftara. Ina fata mun gane. To shi yasa mai tafsiri ya ce wannan am ma'anarta shine bal. Shin yaqulu naftara, shin suna faɗa ne cewa ƙirƙirar sayai, ma'ana shi manzo alaihi salatu wassalam za su ce shi ya ƙirƙiri alƙur'ani? Kuma sai malamai suka ce a nan ba a yi amfani da kalman ƙalu ba, sai aka yi amfani da yaquluna fi'ili mudari'i, domin a nuna cewa haka halinsu yake, haka halinsu yake a da da yanzu. Kakka ɗauka cewa a da ne wasu suke ganin alƙur'ani faɗa ce ta manzo alaihi salatu wasalam, har yau har gobe wanda ba su yarda da musulunci ba suna ganin alƙur'ani ba saƙon Allah ba ne ba, manzon Allah ne ya ƙirƙiro shi ya faɗa. Shi yasa a wata ayar yake cewa, Allah subhanahu wataala a wata ayar yake cewa a cikin suratul Furqan yake cewa am yaqulu naftara, koko suna cewa alqur'ani wato a balkalo Adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir nake so a cikin suratul abin anbiya. Bal qalu adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila awwalun. Malamai suka ce dalilin wannan Walid dan Mugira don shi aka ba wuka da nama, sai aka ce to a zauna a samu magana tsayayya, kada a yi baki biyu. Mutane suna shigowa, wasu ce qur'ani kaza ne, wasu ce qur'ani kaza ne, sa iya karyata mu, mu samu abu ɗaya wanda za mu tsaya a kai. Wasu suka ce to abin da za mu ce a zugafu ahlamin, kawai yayayen mafarki ne, mafarki ne kawai sai ya tattara sai ce saƙon Allah ne. Sai suka ce a'a, balif tarahu, abin da ya kamata mu ce kirkiro shi yayi. Sai suka ce a'a, wasu bal huwa sha'ir, mu ce waƙa yake. Walidu sai ce to duk abin da kuka faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ba za a yadda da mu ba. Yace muna jin mawaka da fasaha su da ƙwarewa su, amma babu wanda yake da ƙwarewa irin abin da Qur'ani ya zo da shi. Sannan mafarki ba zai iya zuwa kamar yadda Alƙur'ani ya zo ba. Kuma sannan ba magana boka ba ce, abin da za mu tsaya a kansa kawai mu ce sihiri yake kawai. Sihiri kowa ya yarda da shi a cikin al'ummar Larabawa, kuma an san cewa dabara da azanci shi ake shirya sihiri da shi, a kawar da hankalin wannan, a tsara wannan, a rusa wannan. To ainihin sai ya zama sun tsaya akan wannan. To saboda haka Allah subhanahu wataala sai ke cewa suna cewa kirkirar sai ko shin za su ce kirkirar sai yayi? Sai ya ce bal huwal haqqu min rabbik. To wannan shi ma idrabi ne ibtali ba intiqali ba. Sai ya zamo an rushe waccan magana tasu ta cewa kirkirar sai yayi. Allah sai ke cewa bal shine laysa kama qalu, al'amarin ba kaman yadda suka faɗa ba ne ba. Huwa al-haqqu min rabbik. Anan malamai suka ce sai aka kawo damirul fasli, ba a ce balil haqqu ba, sai aka ce bal huwa al-haqqu, kaman babu wata gaskiya a kowane gefe sai shi kadai. Ka'idan malaman luga suna cewa da aka samu damirul fasli to ya nuna abin ya ture ya dunkule a cikin abin da ya biyo bayansa. Sai Allah ce bal huwa al-haqqu min rabbika, wato kenan babu wata gaskiya a gefe sai alqur'ani. Gaskiya ce daga wajen Ubangijinka. Me yasa aka aiko shi? Litunzira bihi, domin ka gargadar ta hanyar shi alqur'ani qauman. Wannan ku gyara shi qauman ne ba sai ku ƙara alif, domin ku gargadar ko domin ya zama ka gargadar kai da shi alqur'ani qauman, wa'yansu mutane. Ma atahum, mai tafsiri ya ce ma ɗin nan nafiya ce, ma atahum min nadhirin min qablik, wanda wani mai gargaɗi kafin kai bai taba zo masu ba. Me yasa aka ce ka gargade su? La'allahum yahtadun, domin ya zamo sun shiryu bi inzarika, ta hanyar gargadinka. Sai mai tafsiri ce wa hum quraishun, su wa'annan mutane su ne quraishawa, awil arab ko kuma larabawa gabaki ɗaya, au ahlul fatara ko kuma mutanen da ya zamo sako ya riga ya yanke musu. Sai ya ce aqwalun, an yi dai maganganu wanda suke masu yawa. To a nan sai malaman tafsiri suka ce idan muka kalli wannan ayoyi guda biyu, Allah ya jeranto abubuwa daki-daki wanda ya kamata al'ummar larabawa su sallama su san gata ne Allah ya musu aiko alƙur'ani. Ba wasu ake a takura musu ba, ba so ake a yi ja'in ja da su ba, ba so ake a raba su da duk wani jin daɗin rayuwa ba. Na farko kamar yadda muka faɗa, Allah ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi. Tunda Allah da kansa wanda sun yarda shine ar-rabbu ya ce musu babu shakku, to bai kamata sai shakkun ba. Kuma sai ya ce min rabbil alamin, cewa qur'anin nan fa daga wajen sa yake, gaba ta biyu kenan. Sannan kuma yake cewa bal huwal haqqu, shi alqur'an nan fa shine gaskiya, kuma gaskiya sai ya ce min rabbika. Me min rabbika take nunawa? Cewa kai ma aiko ka akai, domin daga Ubangijinka kai ma bai wuce ka isar da sako ba, inna ma anta munzir, kai ma isar da sako shine aikinka. To gata na biyar, Allah sai ce litunzira qauman, domin ka gargaɗi waɗansu mutane wanda ma atahum min nadhirin min qablika, wani mai gargaɗi kafin kai bai taba zo masu ba. Ma'ana kaman ana cewa Gata ne Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. A cikin suratu Yasin Allah ke cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. An aiko wannan alqur'ani domin a gargaɗi waɗansu mutanen da wa'azi bai ji ma iyayensu ba, sun zamo rafkanannu, kiɗimammu, rikitattu, ba su san inda suka sa gaba ba. Ashe kenan gata ne aka yi musu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya san wani uzuri da zai iya faruwa dangane da su, domin Allah shi halitta halitta, shi ya san me za ta yi, me ta yi a da, me za ta yi kuma nan gaba. Sai ke cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, wannan littafi ne mai tarin daraja, saboda haka ku bi shi. Sai ce wattaqu la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah domin a jikanku. To kaman ɗayan sai ya tambaya cewa to me yasa duk ake faɗa mana wannan maganganu? Allah sai yake cewa an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina. Domin inda Allah bai aiko manzo alaihi salam da alqur'ani ba a matsayinsa na balarabe, to kuna da hujja gobe alkiyama ku ce yau ai mu an saukar da littattafai ne at-taura, Linjila, zabura, ko kuma akalla da at-taura da Linjila ala ta'ifatayn min qablina, ga wa'insu jama'a guda biyu kafin mu zo. An baiwa Yahudawa at-taura, an baiwa ainihin nasara Linjila. To mu larabawa ba mu da annabi, ba mu da littafi. Kuma wa in kunna an dirasatihim lagafilin, kun mu ba mu iya irin karatun su ba, ba mu jin yaran su, kun ba mu iya karatu da rubutu ba. Aw taqulu, ko ku dinga cewa law anna unzila alaina alkitabu, mu da mu aka ba littafi irin Yahudawa da nasarawa, lakunna ahda minhum, to wallahi da sai mun fishirwa ma sama da su. To Allah sai ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma, kuma yanzu an yanke muku hanzari, hujjoji sun zo muku, shari'a ta zo muku daga Ubangijinku. Kaga shikenan magana ta kare. A wata ayar ma Allah yake cewa walau anna ahlakanahum bi azabin min qabli, da a ce mun halakar da su da azaba kafin manzon Allah ya zo, laqalu rabbana, da hujjar da za su yi ma Allah sai su ce laula arsalta ilaina rasulan, Allah me yasa mu ma baka aiko mana manzo ba, fanattabi'a ayatika, ya zan mun bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakhza, tun kafin mu kaskanta mu kunyata. To Allah sai ya toshe kowace irin ƙofa. An aiko muku manzo dan cikin ku wanda yake magana da irin yaren ku, wanda kuka san gaskiyarsa da amanarsa da dukkan nagartarsa. Kenan kamar wannan ayar tana nuna mana cewa al'ummar larabawa su suka fi kowa cancanta ma ya zama ainihin sun karɓi wannan manzanci, domin su suka fi kowa kishirwa ta addini, ba su da manzo da ya riga ya gabata na al'ummarsu. Sannan tsakanin Annabi Isa alaihi salam zuwa manzo alaihi salatu wasalam kusan shekaru 500. Shi yasa su kansu waɗannan Yahudawa Allah yake ce masu ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasulun yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, ya ku Yahudawa da nasarawa ku kasa kunne ku je, wani manzo ya zo maku a lokacin da ya zamo manzanci ya yanke. Tsakanin Annabi Isa zuwa manzon Allah an samu tazara, saboda haka wani manzo ya zo maku an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kada ku ce mai bishara ko mai gargaɗi bai zo mana ma. Allah sai ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, mai gargaɗi mai bishara ya riga ya zo muku. Kenan ashe a nan ana nuna ma larabawa gata ne Allah subhanahu wata'ala ya musu. In aka ce wannan ya sha ruwa awa 5 da ta wuce, wannan kuma bai sha ruwa ba tun safe zuwa lokacin da ake magana, don Allah wa fi buƙatar ruwa? Da wanda rabansa da ruwa awa 10 da wanda rabansa da ruwa awa 2, wanda ya rabu da ruwa wajen awa 10 shi fi buƙatar ruwa. To su kwata-kwata labarin manzanci suke ji, an ɗauke su 'yan farauta gidadawa, bai hude ba wanda ya rena abin ƙasa irin balarabe. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, su suke cewa babu wani laifi a dangane da gidada wannan, su a gunsu idan sun ci dukiyar balarabe ko sun kashe shi ko sun kore shi da gidansa ba komai, kawai shara ce larabawa.
To Allah sai musu gata ya aiko musu manzo. Ashe bai kamata su gode ma Allah ba? Kuma sai Allah ya ce la'allahum yahtadun. Allah ya musu wannan ne domin su shiryu, kenan ba don Allah yana son wani abu daga gare su ba. Kaga kenan duk wani hanzari nasu kenan an riga an yanke shi. To sai Allah subhanahu wataala kuma sai ce a nan sai ke ce shine bi inzarika, domin su shiryu ta hanyar gargaɗin ka. Sai Allah ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون.
Mai tafsiri ya ce allazi nazzala alayka alquran, wanda ya sassaukan maka da wannan alqur'ani, huwa Allah, shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda shine ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin wuninnuka guda shida. Mai tafsiri ya ce awwaluha al-ahad, farkon wannan wuni shida shine Lahadi, wa akhiruha al-jumu'a, ƙarshen wuninnukan shine Juma'a. Qala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, ya ce innal yawma min al-ayyami sit, ya ce wuni ɗaya daga cikin wuninnukan nan guda shida, allati khalaqa Allah, wadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta a ciki, miqdaruhu alf sanatin, gwargwadon tsawonsa shine shekara 1000, min sinid duniya, daga shekaru irin na duniya. To wannan gaba malamai sun ambaci ra'ayoyi daban-daban. Shi da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu a cikin kwana shida kacal. Wani irin kwana shida? A cikin suratul Hajj Allah yana cewa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni a wajen Allah to yayi daidai da wuni 1000 mu a namu lissafin. To wannan shi yasa Ibn Abbas da waɗansu daga cikin malamai suke ganin cewa wannan wuninnuka da aka ambata wuni shida, to kowane wuni yayi daidai da wuni 1000 namu. Ina ji kila da zaka je ka ce ka lissafa wuni 1000, to za ka ga cewa ainihin abubuwan suna da yawa. To Shafan Basari da shi da wasu malamai su kuma sai suka tafi cewa akan cewa wannan wuninnuka guda shida Allah ya halitta kaman wuninnuka na duniya. Me yasa Allah subhanahu wataala yi wannan? Domin ya koya mana bin abubuwa a hankali a hankali a hankali a hankali. Inda ya so da yayi sammai da kasai da abin da yake ciki a cikin kalman kun duk su kasance. To amma Allah subhanahu wataala dan ya nuna mana bin abubuwa daki daki, anufin sai aka yi sama a cikin kwana biyu, aka yi ƙasa a cikin kwana biyu, aka samar da abin da yake tsakanin su a cikin kwana biyu. Ba wai dan ana yin aikin a gaji a huta da sauransu ba, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To wannan shine ainihin ra'ayin da malamai suka ambata. To amma shi nan malam ya tafi akan ra'ayin Ibn Abbas, ya ce thumma stawa 'ala al-arsh, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya daidaita akan al'arshi. Wa huwa fil lugha, abin da ake nufi da al'arshi a larabce sai ce sarirul mulki, shine gado na sarauta, istiwa'an yaliqu bihi, daidaitar da ta dace da shi, fala yakhfa alaihi shay, babu abin da yake boyuwa ga Allah subhanahu wata'ala min amr kitabil munazzal, na al'amarin wannan littafi da aka saukar, wa huwa alquran wa ghayruhu, shine ainihin alqur'ani da waninsa. Yan uwa, aya maganar istiwa'i mun faɗe ta ba wai sau ɗaya ba, kusan zan ita wannan ita ce aya ta cikon shida, ta cikon bakwai, ko wannan ita ce ta cikon ainihin biyar. Za mu zo ta cikon bakwai ainihin a cikin suratul Hadid. Aqidan Ahlus sunna wal jama'a, in ka karanta duk wasu maganganu na sahabbai da maganganun tabi'ai, ba za ka taɓa jin wanda ya tawilin istiwa'i ba. Wallahi abin da maganganun sahabbai suke nunawa da tabi'ai, Allah ya daidaita akan al'arshi, daidaitan da ta dace da shi, shikenan magana ta ƙare. Daidaitan nan kada ka kusura kwakwalwarka ta baka labarin kwatanta ta da zama ko.
Ko gida ko kwanciya, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Shi dai tun da shi ya faɗa mana ya daidaita, tsira lahira shine ka yadda Allah ya daidaita. Ya daidaita tun da bai baka labari ba, dole ka sallama. Imamu Malik ibn Anas, Allah ya ji kansa da gafara da rahama, wani ya zo tambaye shi, Ar-Rahmanu al-arshi stawa, kaifa stawa? Allah ya ce, wato Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi, ya daidaita. Imamu Malik sai da gumi ya keto masa saboda wannan tambayar. Ya ce alistiwa'u ghairu majhul, wal kaifu ghairu ma'qul, was-su'alu anhu bid'ah. Yace idan aka ce daidaita, duk balarabe aka ce daidaita ya san me ake nufi, amma yaya take wannan babu wanda ya isa ya sani, kuma ka tambayi sai an faɗa maka wannan bid'a ce. Sai ce ai waje da wannan mutum dan bid'a ne, sai aka yi waje da shi. Cin Allah gyara ne, mutum ya zo ce ai istiwa'in nan abin da ake nufi istawa shine istaula, wai ma'anan istawa istaula. To kaga ce ma Allah istaula kaskanta Allah ne, domin istaula shine mamayewa. In aka ce wane ya mamaye kaza, me ake nufi? Da can ba nasa ba ne, na wannan ya zo ya baba kere ya ƙwace. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wato ainihin lami na Yahudu ko kuma lami na yan bid'a ko asha'ira yayi daidai da nuni na Yahudawa. Allah ya ce masu idan sun shiga wa qulu hittatun, sai suka ce hinta. Nan kuma Allah ya ce istawa, suka ce istaula. Yace to kaga nunin din Yahudawa yayi daidai da lamun din yan bid'a, musamman ainihin asha'ira. Kuma kamar yadda malaman sunna suke faɗa, rubewar ƙwaƙwalwa da rashin sanin Allah shi yake sa mutum ya dinga tawile tawilan wannan. In ka gamsu cewa zatin Allah babu abin da ya kama da shi, kuma duk abin da za a faɗa maka na sifar Allah kawai sai dai ka ji sunan, baka sanya kaifiyar take ba, yadda baka san yadda zatin Allah yake ba, to zaka ji cewa duk abin da aka faɗa na Allah kawai yadda ban san zatin sa ba, na yadda akwai wannan amma ban san ya yake ba. Ka duba dan uwa, kamar yadda muke faɗa, sammai bakwai da ƙasai bakwai, kamar yadda hadisi ya nuna, da za a dunkule su a jefa akan ainihin kursiyu, kamar ka ɗauki ɗan zobe ka jefa a cikin malafa, ko kuma a wata riwaya ka jefa shi a cikin hamada. Ka ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai da shi kursiyun ka ɗora su akan al'arshi, kamar ka samu fitika ka wurwura ta a wani fili wanda yake iyakar idonka. Ya muke tsammanin girman al'arshi? Kuma al'arshin nan shine ƙarshen halitta gabaki ɗaya. Daga al'arshi babu wata halitta, an riga an gama, sai dai a ƙasa. To kaga zancen yan bid'a da suke ta in an tabbatar ma Allah al'arshi istiwa'i, to shikenan an kwatanta Allah da cewa ainihin wani abu na halitta ya kewaye da shi. Wa ya taba faɗar wannan? Ba wanda ya taba faɗar wannan a cikin Ahlus sunna. Domin har kullum idan mutum ya baiwa Allah matsayinsa, to zai ji cewa duk abin da Allah ya faɗa babu shakku a ciki, kuma ba zai iya ci ma Allah gyara ba. Kuma wannan abin yadda bai san yadda zatin Allah yake ba, bai sanya wannan abin yake ba. Saboda haka yan uwa, wannan shine aqidan Ahlus sunna. Zaka samu mutane su samu zamewar kafa. Su asha'ira suna ganin ma ba za a sifanta Allah, Allah ba za ka ce yana ko ina ba, ba za ka ce yana ko ina ba. Su kuma irin jahamiyya, su kuma suna ganin cewa a'a, kawai ba za a saka masa jiha ba, ko ba za a ce yana sama ba. Daga cikin tsatsan ƙwaƙwalwa na masu cewa ai in aka ce Allah ya yi istiwa'i an yi masa wuri, to sai mu ce kai ya za ka ce? Kila ka ce Allah yana ko ina, to kuma kai ka masa wurare. Iyakar karkari dai in ka ce Allah baya sama, to sai mu ce maka yana ina, ka ce yana ko ina, to ko ina wurare ne. Kuma dan Allah to gace mana gidan giya da toilet da duk wani wurin kazanta, in ka ce banda can, sai mu ce to wace aya ta ce banda can, tunda ka ce yana ko ina. Gidan giya ko ina ne, gidan karuwai ko ina ne, mashaya ko duk wani wurin shakiyanci ko ina ne, kuma kai ka ce Allah yana ko ina. To in ka ce banda can banda, sai mu ce wace aya ta ce banda can banda can. Amma idan ka tsaya inda Allah ya tsaye da mu, ka huta. Duk wani kame kame wallahi ba za ka yi shi ba. Shi sa duk wannan rakice rakicen zaka samu yan baya baya suka tafi akan wannan, amma wallahi ba za ka samu aqidar sahabbai ko aqidar tabi'ai cewa Allah yana ko ina ba, ko ba za a ce Allah yana ko ina ba. Su asha'ira ba za a ce Allah yana ko ina ba, ba za ka tabbata yana ko ina ba kawai. To kenan ya zama babu.
Su kuma wanda na faɗa jahmiya, su kuma a ce a'a yana ko ina. Su wancan ba za a ce yana ko ina ba, su kuma wannan a ce yana ko ina. Kaga abin ya zama shiririta, ya zama ainihin tuka da warwara. Shi yasa zaga hadisai da yawa wanda manzo alaihi salatu wasalam yake nuna cewa Allah subhanahu wataala yana sama. Me laifinka idan ka tabbatar da abin da Allah ya faɗa? Dan Allah yanzu da Allah zai tutse mutane biyu, wannan ya ce Allah yana sama ya daidaita akan al'arshi, wancan kuma sai ce Allah baya ko ina. Idan Allah ya ce duk biyun su kawo hujja, wa yake da hujja? Wanda ya ce Allah ya daidaita, domin Allah haka nan ka faɗa, na sallama na yadda, ban sanya ka daidaita ba. To kai da kake cewa baya ko ina, kai kuma ina ka samu? Da mai cewa baya ko ina da mai cewa yana ko ina, ba wanda yake da hujja wanda zai kawo ta addini, wallahi babu ita. In ma akwai to sai dai hujja wadda take mai kama da gidan gizo-gizo, kuma bai da wani magabaci a cikin sahabbai ko a cikin tabi'ai wanda zai kafa hujja da shi. Wallahi sai dai kawai shaci faɗin da Allah bai saukar da wata hujja a kai ba. Saboda haka tsira shine ka yadda da abin da Allah ya faɗa, abin da manzo alaihi salatu wasalam ya tabbatar. Ku duba ingantaccen hadisi, lokacin da Mujadila ta zo tana ja'in ja, Khawlatu binta Sa'alaba ta zo tana cewa ya ma'aikin Allah, mijina Ausu ya yi min zihari, ya tafiyar da ƙuruciyata, ya cinye dukiyata, ya tsofar da ni, kuma yanzu gashi ya mun zihari. Ya ma'aikin Allah, me kake gani? Ga 'ya'ya tsakaninmu, idan muka rabu ni ba zan iya riƙe 'ya'yan nan ba, in na bar masa kuma su tozarta. Manzo Allah ce ni ba na ganin wani abu sai dai abin da aka sani. Ma'ana al'adar Larabawa idan aka yi zihari mace ta haramta. Sai ta ce a ya ma'aikin Allah, a duba wannan magana. Manzo Allah ce to ni dai ba na ganin wani abu. Manzo Allah ya faɗa, ita ma ta faɗa. Allah sai ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Da na Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa subhanallazi wasi'a sam'uhu samawati wal ard, ko kuma wasi'a sam'uhu kull shay. Tace tsarki ya tabbata ga wanda jin sai ya yalwaci dukkan komai. Tace Mujadila ta zo tana tattaunawa da manzon sallam, ni ga ni a ɗakin sai in ɗan ji wata maganar ban ji wata ba, sai Allah ya ji ta saman sammai bakwai. Hadisi ingantacce. Zaka ce ita ma Aisha ta yi ma Allah wuri, wacce a ɗakin ta ake saukar da wahayi, in bata san addini ba zai san addini. Haka zaka samu maganan sahabbai, maganan tabi'ai, wallahi ba za ka iya taƙaice su a wuri guda ba. To amma duk lokacin da ya zamo tunani wani dafi na bid'a ya shige shi, to wallahi dole za a dinga irin wannan kame-kamen, kuma ƙarshe dai a ƙarike a tutar babu. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka aqidan Ahlus sunna shine tabbatar ma Allah daidaituwarsa kamar yadda ya faɗa, ba tare da kwatantawa ko tunanin ya abin yake ba. Yake cewa malakum min dunihi, ba ku da ayyuhan nasu, ya ku mutane, min dunihi koma da bayansa, shine gairuhu, waninsa, min waliyin, wani wanda yake majibinci. Mai tafsiri ya ce ismu ma, wannan wali suna ne na ma, bi ziyadati min, ta hanyar ƙaramin kenan da aka ce ma lakum min dunihi, takdirin karatun ma waliyun lakum, ma mubtada, waliyun khabaruhu, lakum jaru majrur muta'alliqun bil khabar, min ita kuma ainihin za'ida ce li tawkidil kalam. Shine abin da mai tafsiri yake cewa. Ai nasirun, ba ku da wani mai taimako koma da bayan Allah, wala shafi, ko kuma wani maceci, yadfa'u azabahu ankum, wanda zai tunkuɗe azabar Allah daga barin ku, idza lam tu'minu, idan ba ku yi imani ba, bi kitabihi, da littafinsa, allazi anzalahu ilaikum, wanda ya saukar da shi zuwa gare ku. Sai ce afala tatadhakkarun, shin yanzu ku ba kwa wa'azantuwa, ba kwa wa'azantuwa, haza ku wa'azantu da wannan, fatu'minu, ya zama ainihin kun yi imani. Sai Allah ya sake ambaton wani abu daga cikin sifofinsa.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم عزيز الرحيم. الذي
Wa bada'a.
وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ambace wani daga cikin sifofinsa ko wa'yansu daga cikin sifofinsa wanda dole musallama cewa shi kadai ya sifantu da su. Yace yudabbirul amra, Allah shine wanda yake tsara al'amurra minas sama'i ila al-ardi, daga sama zuwa ƙasa. Mai tafsiri ya ce muddatar duniya, tsawon zaman da duniya za ta yi. Thumma ya'ruju, sannan ya taka zuwa gare shi ne yarji'ul amru wat tadbiru, sannan da al'amarin da tsara al'amarin zai koma ilaihi zuwa ga Allah. Fi yaumin, a cikin wani wuni wanda kana miqdaruhu, gwargwadonsa ya kasance alfa sanatin, shekara 1000, mimma ta'uddun, daga ku abin da kuke lissafawa, fi duniya, a rayuwar duniya. Sai ce wa fi surati sa'ala, a cikin sa'ala sa'ilun 50,000 sana, aka ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Sai ce wa huwa yawmul qiyama, shine ranar tashin alkiyama. Me yasa ya kasance da wannan? Sai ce li shiddati ahwalihi, saboda tsananin tsorace tsoracensa, bin nisbati ila al-kufar, dangane da kafirai. Wa amma al-mu'min, amma shi mu'mini, fa yakunu akhaffa alaihi min salatin maktuba, sai ya zama wunin alkiyama shine mafi sauƙi gare shi sama ma da sallah ta farilla, yusalliha fi dunya, wacce yake sallata a duniya, kama ja fil hadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To wannan da ya ce yudabbirul amra, malamai suka ce al'amrul kauni da kuma al'amrul shar'i. Idan muka ce al'amrul kauni, shine duk wani umarni da Allah yake badawa, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, ɗaukakawa, ƙasƙantarwa, azurtawa, talautarwa, kashewa, rayarwa, bayarwa, karɓewa. To duk wannan shine al'amrul kauni. Wannan abu da na faɗa gaba ke ɗaya suna kasancewa akan musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan shine al'amrul kauni. To Allah shi ke tsara waɗannan abubuwan. Duk zafin neman ka ba za ka iya samun abin da Allah bai rubuto maka ba. Duk dolancinka sai ka kammala arzikinka gaba ɗaya wanda Allah subhanahu wataala ya rubuto maka. To shi sai ke ta yudabbirul amra. To sannan kuma da al'amru shar'i, al'amari wanda yake na shari'a, wahayi da Allah yake aikowa, a yi kaza, a bar kaza, kama tun daga abin da ya shafi aqida zuwa ibada zuwa adab zuwa akhlaq da su dukkan mu'amalat, wani daga cikin al'amru shar'i. To malamai suka ce wannan yudabbirul amra din duk ya game shi baki ɗaya. Allah shine ke tsara al'amura daga sama zuwa ƙasa. Kuma malamai suka ce a nan ba wai ita iya wannan ƙasar ba, har zuwa ƙarshen ƙasa ta bakwai. Don Allah yana cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun. Allah subhanahu wataala shine ya halicci sammai bakwai, to kuma ƙasa ma sai ya halicci kwatankwacin samman, ma'ana ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Sai ce yatanazzalu al-amru bainahunna, umarnin Allah yana sauka a duk tsakanin su gabaki ɗaya. Ma'ana tun daga nan ƙasa da muke takawa har zuwa ƙarshen ƙasa ta bakwai, duk abin da ka gani sai da umarnin Allah, duk abin da ka gani sai da izinin Allah. Yanda Allah bai manta da mu ba, yana sane da mu, to haka yake sane da wanda suke ƙasan ƙasa ta bakwai. Wannan dan Allah ba ka ta fara iko ba ne, wannan ba ka ta fara mulki ba ne. Yanzu a ce maka ka zo ka ji da mutum 20 duk suna maka bayani, ka saurare su, wannan yana yi da Hausa, wannan da Yarabanci, wannan da Larabci, wannan da Chinanci, wannan da kaza, duk kowa yana magana, wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza, kuma a ce lokaci ɗaya dukkan suka fahimce su. Zai yiwu gun ɗan adam? Ba zai taɓa yiwuwa ba. A je yarurruka daban-daban, Hausawan naka tun da Hausa ka iya, Hausawa guda 10 su zo su baka labari ɗaya, a ce za su baka labari tsawon minti 10, kuma su ake ka haddace shi, kuma su fara tare su gama tare.
Don Allah zai yi ka fahimta? Ai ko da mutum uku ne labari daban-daban, wancan yana baka labarin addini, wancan yana baka na siyasa, wannan na kasuwanci, kuma sai minti 10 suna faɗa a lokaci ɗaya, da sun fara zaka ce kai da Allah ba la tsaya biyu su gama in, saboda ka san cewa ba za ka iya fahimta su a lokaci ɗaya ba. To amma yanzu duba adadin halittun Allah nan, idan ka ga tsuntsu yana kuka, wala Allah gane yake da Allah, wala Allah roƙon Allah yake bashi ko ya yaye masa kaza, ko kuma tasbihi yake ma Allah. Kai ka ɗaga hannu kana yi da Hausa, wancan yana yi da Larabci, wancan duk a lokaci ɗaya, wannan cewa yake Allah ba ni, wannan cewa yake Allah raba ni da, kuma duk Allah ya ji kowa, ya san buƙatar kowa. Wani ma ya zo ya yi shiru ya yi gum, kuma Allah ya san me yake so a bashi ko me yake so a yaye masa. Wa yake da wannan ikon sai Allah. To shi sanya a nan mushrikan Qurayshawa ana so a nuna musu ikon Allah fa ya wuce duk yanda kuke zato. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi, shine wanda yake tsara al'amura daga sama zuwa ƙasa. Ba wanda ya isa Allah ya ce kaza za a yi, ya ce ashe kuma ga abin da yake so a yi. Yadda kasancewa baka isa ka ce dan da zan haifa namiji ba ne ko mace, na kirki ko ba na kirki ba, yadda ka ganka haka ka ganka dan wane, ba dan wane ya shirya ya zamo babanka ba, ba dan ka shirya kai ma ka zamo dan wane ba. Haka kaga wane dan uwanka, ba dan ka shirya wane ya zamo dan uwana ba, ba dan shi ya shirya ka zama dan uwansa ba, kun baka isa ka ce ba dan uwanka ba ne, shi ma wannan baka isa ka ce ba babanka ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To ashe wannan yana nuna mana Allah shine mai ikon yi. To shi yake tsara komai tsakanin sammai da ƙasai. Kuma malam a nan yake cewa muddatar duniya, tsawon zaman duniya, ba lokacin da zaka ce Allah ba shi yake tsara al'amurra ba. To da ya ce thumma ya'ruju ilaihi, to lokacin da duniya ta kare ga baki ɗaya, da umarnin na shari'a da al'amrul kauni, to ga baki ɗaya za su koma zuwa ga Allah. Yaushe? Shine ke cewa fi yawmin kana miqdaru alf sanatin, wunin da ya zamo gwargwadonsa shekara 50,000 ne. Malamai sun tattauna wannan gaba. Wata aya ta ambaci wa wunin alkiyama shekara 50,000, wata kuma ta ce shekara 1000. To ya abin yake? Wasu malamai suka ce tsawon ko gajartar ya danganci yawan matsaloli ko ƙarancin matsaloli ga bawa. A wata ayar Allah na cewa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin alkiyama bai kasance ba face kamar kyaftawar ido, ko ma yafi kyaftawar ido sauri. To sai wasu malamai suka ce alkiyama ga baki ɗayanta tun daga fara ta zuwa ƙare ta shekara 50,000 ne. To amma kuma tana da zanguna zanguna zanguna, kowane zango kaman gwargwadon shekara 1000. To kaga idan an kalli tsawon daga zango zuwa zango sai a ce shekara 1000, in an kalli wunin gabaki ɗaya sai a ce shekara 50,000. To wasu suka ce a'a, ya danganci bin Allah mutum da rashin bin Allah mutum. Wanda ya zamo tantagariyan arne, wanda duk saban duniya zaka samu ya hada, wani zaka samu dan giya ne, ka samu barawo ne, ka samu manemin mata ne, ka samu matsafi ne, duk wata shakkiyanci sai ka samu yana yi, ko kuma akalla yana wajen 70 a cikin dare. To ashe wannan bala'insa da azabarsa ta nunnunka na wanda shi sabansa rabin na wannan ne. Don Allah yana cewa allazina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Wanda za a ce dan giya ne, barawo ne, dan ƙwaya, azabarsa ta fi wanda za a ce shi barawo ne sata kadai yake. Mazinaci, dan luwaɗi, mai sihiri, azabarsa ta ninka wanda za a ce kawai zina yake. Saboda Allah ba azalimi ba ne ba, mai laifuka biyar ai masa azaba irin ta mai laifi ɗaya, wannan bai cikin adalcin Allah. To shi yasa wannan ayar Allah ke cewa wanda suka yi kafirci kuma suka kange mutane daga shiga addinin Allah, Allah sai ce za mu dada musu azaba akan wata azabar, ma'ana azaba ninkin ba ninki. To wasu malaman haka suka ambata, suka ce gwargwadon kirkin mutum gwargwadon yadda zai ga takaicewar ranar. Domin kamar yadda Allah ke cewa ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Yan aljanna ranar tashin alkiyama su suka fi samun matabbaci lafiyayye, kuma su suka fi samun wurin kailula mai daɗi.
Sai malamai suka ce ashe kaga wannan ya nuna za a yi hisabi a gama har 'yan aljanna su je su yi baccin rabin rana a gidajensu. Allah ka saka mu a cikinsu. To kenan kaga ashe abin bai ma kai rabin wuni a wajen 'yan aljanna ba. To amma duk wanda ya yi taɓargaza mai yawa, to shi zai fi ganin daɗewa, domin ko ba komai hisabin nan yadda ake yin sa daki daki daki. Yanzu da Allah a ce mutum da wanda ya dila 10, da mai dila 50, da mai dila 1, ka zo wajen kwastam a ce sai an farke ta an bi komai dalla dalla sannan ka wuce. Don Allah da mai dila 50, da mai dila 10, da mai dila 1, wanne zai fi saurin wucewa? Mai dila 1. Ai ko ba a kwance ta ba, a ce dora za a kan sikeli a ga nauyin ka wuce. To kaga mai dila 1 da an dora aka auna kawai sai ya ɗauka ya wuce. Amma wanda yake mai da yawa dole sai an bi kowace daki daki. To wasu malaman dai abin da suka ambata kenan dangane da bambancin wannan ayoyi. Allah subhanahu wataala dai shine mafi sani. Sai yake cewa zalika shine al-khaliqul mudabbir, wannan mai halitta mai tsara al'amura, allazi huwa minhu tanzilu, wanda daga gare shi saukarwar alqur'ani ta kasance. To alimul ghaibi wash shahada, shine masanin abubuwa da suke ɓoye da kuma bayyanannu. Ai ma gaba anil khalqi, abin da ya boyu ga halitta, wa ma hadara, da kuma abin da yake gaba gare su. Al-azizu shine mabuwayi, almani'u hananne fi mulkihi, a cikin mulkinsa, ar-rahim kuma shine mai jin kai bi ahli ta'atihi, dangane da ma'abota yi masu biyayya. Ku duba wannan tarkibi, ya ce alimul gaibi sannan sai ce wa shahada. In ya ce alimul gaibin ya tsaya ma ya isa, domin alimul gaibi dole ya zama alimul shahada, amma alimul shahada ba zai zama alimul gaibi ba. In aka ce mutum ya san abin da yake ɓoye, to nasarar rifa min babu aula. To amma Allah domin ya filla filla ya ce alimul gaibi shine masanin duk abin da yake ɓoye. Gaibin nan ko dai algaibul mutlaq ko algaibun nisbi. Gaibu kala biyu ne, akwai nisbi akwai mutlaq. In muka ce algaibun nisbi, abin da wani zai iya sani wani bai sani ba. Yanzu da zan tambaye ka meye a cikin ajihuna, ba za ka iya faɗa ba, amma ni zan iya faɗa. Kaga kai gaibu ne a wajenka. Ni ma da za ka tambaye ni meye a cikin ajihunka ban sani ba, amma ni gaibu ne guna, kai kun ba gaibu ba ne gunka. Kaga wani shine algaibun nisbi, gaibu ne dangane da wani. To amma algaibul mutlaq, sakakken gaibu, shine abin da baka sani ba, ban sani ba, ba wanda ya sani. Da za a tambaye mu me zai faru yanzu bayan minti 5, ba wanda ya sai sani sai Allah. Kaga wani shine algaibul mutlaq. To Allah duk ya san wa'annan. Sannan sai ce wa shahada, da abu wanda yake karara ka san shi, na san shi, kowa ya san shi. Kuma sai ya ce al-azizur rahim. Wannan sifofin ba su faye haɗuwa a wajen ɗan adam ba. Ka samu izza kuma ka samu rahama. Duk lokacin da ka samu ƙarfin mulki, to kuma da wahala ka samu sassauci da tausayi. To sannan kuma duk lokacin da ka ji tausayi da yawa, da wahala ka samu fawa. Ma'ana duk lokacin da aka ce ko da ba kuɗi ke ga mutum ba, a ce wani ƙaƙƙarfa ne, mai ƙashi ɗaya ne, to da wahala ka samu afuwa ko yafiya a wajensa. Tunda ya san idan kai masa kankara ba wai na itace ba, zai iya maka na ƙarafuna. To kenan ashe in ka taka shi zai tattaka ka. Kaga saboda me? Saboda ainihin yana da izza. To amma shi Allah sai ya zama al'azizu ne kuma a daidai lokacin kuma arrahimu ne. Duk da Allah shi ne mai ƙarfi wanda ba shi da iyaka, mai izzar da ba ta da iyaka, kuma a daidai lokacin mai jin kai ne, mai tausayi ne. Izzarsa ba za ta hana ya ji kan bayinsa ba. To kuma yadda yake arrahim, jin kannan nasa kuma ba shi tare da kaskanci. Akwai wanda zaka samu mai tausayi ne, me yasa yake tausayi? Saboda ba yadda zai, bai da ƙarfi. Kaga wannan tausayi ne saboda kaskanci. Yanzu a ce wani mutum ɗan labubu, ba wani abin da zai iya yi, ɗan abin tausayi, sai ka zo ka maguje shi ka wuce, ce a wallahi ba komai, wuce. To dama ya zai ce dole sai ka wuce, saboda ai ba yadda zai yi da kai. To kaga wannan zaka iya cewa rahama ce amma tare da kaskanci. To amma yanzu shikenan kawai ka taho bagan bagan, shikenan wani soja ƙato mai kwanji Sai ka muje shi, shikenan kana waiwaiwa ya halare ka, ka soma sai ce a ba komai je ka. In ka tafi zaka ce kai wallahi zaka bawon Allah bai tausayi, saboda ka san a lokacin inda ya ga dama da ya kasa kasa da kai, yana da yadda zai iya ɗaukar mataki a kanka, amma sai ce ba komai je ka. Kaga sai ka fi yaba masa sama da wanda ka san ba zai iya ramawa ba. To shi yasa duk inda zaka ji Allah ya ambaci izza, to zaka samu ya haɗa ta da hikima irin al-azizul Hakim ko al-azizul rahim. Duk mafi yawan da zaka samu yana da ƙarfi na ko menene, sai ka samu ƙarfin ne zalla ba hikima, ko ƙarfin ne zalla ba rahama a ciki. To amma Allah subhanahu wataala shi kuma duk ya haɗa wayannan gabaki ɗaya, sai sai ce al-azizur rahim. Daga cikin sifofinsa sai ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata duk komai da komai da ya halitta. Mai tafsir ya ce bi fathil lam, an karanta da fatahal lam fi'lan, wato fi'lan madiyan, ya zan fi'ili madi. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, kaga khalaqa fi'lun, hu maf'ulun bihi. Mun gane ko? Yace sifatan ya zamo sifa kenan, ahsana kulla shay'in khalaqahu. To wannan khalaqahu zai iya zamowa ko dai sifa ta shi kulla, kenan sai zan fi mahalli nasbin ala sifa, domin kullan fa'ulun bihi ne, ko kuma ya zamo fi mahalli jarrin ala sifa, ke zai zamo sifa ta shay'in, kulla mudaf shay'in mudafun ilai, kenan sai ya zamo khalaqahu fi'ilun wa fa'il wal jumlatu fi mahalli jarrin ala sifati shay'in, sai ya zamo shine sifa ta shay'in. To Allah subhanahu wataala ke cewa shine wanda yayi wannan, sai ce wa quri'a bi sukuniha, kuma an karanta da daure lami, a ce allazi asana kulla shay'in khalqahu. Da Imamu Nafi al-Madani da Hamza da Kisa'i da ainihin Asim, su kuma al-Kufiyun su uku sun karanta khalaqa. To da Abu Ibn Kathir al-Makki, Ibn Amir ash-Shami, Abu Aram al-Basri sun karanta su kuma khalqa. To idan an karanta riwaya sai ce bisukuni har daure lamun, sai zama badalu ihtimalin, badal ne amma kuma na ihtimal. Badal malaman lugha sun karanta badalu kullin min kullin, badalu ba'dhin min kullin, sai kuma badalu ihtimal. Yanzu idan ka ce akhafu min al-asadi, sai ka ce shaja'atahu, to wannan shaja'atu ya zamo badalu ihtimal. Ko ka ce uhibbu zaidan fitnatahu, to wannan fitnatahu ya zamo badal ihtimal, domin shi ya tattara akan ita wannan fitna din tasa. To a nan mai tafsiri yake cewa idan an ce khalqahu ya zama badal ihtimal, wato kenan da aka ce allazi ahsana kulla shay'in, to sai ya zamo khalqahu shine badal kenan, kamar allazi ahsana khalqa kulli shay'in. Yace ai khalqa kulli shay'in khalqan hasanan, wato halittar dukkan komai halitta wacce take ainihin kyakkyawa, la na kasa fihi, wanda babu wata waya wala khalal, sannan babu ainihin wata illa. Wa ba da khalqal insan, kuma sai ya fara halittar dan adam shine annabi Adam, min tinin, daga yimbu. To dai wannan ayar gaskiya ba mu yi abin da muke so akan ta ba, kuma an nuna mun lokaci. Insha Allah ta'ala gobe in Allah ba mu rai da lafiya, idan muka zo za mu soma da ita domin mu ambaci abin da malamai suka ambata dangane da ita. Abin da muka yi daidai muna fata Allah shi ba mu lada, abin da mu kuskure muna fata Allah gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.